Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Zafafan waƙoƙi guda biyu wanda Umar M. Sharif ya rera 2021, wannan shekara tamu da muke ciki. Waƙa ne ingantattun waƙoƙi wanda sun sami yabo a ƙungiyar Kannywood, wanda manyan waƙoƙi ne a cikin waƙoƙin da aka yi na bana. Yanzu mai sauraro, za mu so don Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Yanzu za mu shiga cikin kanun labarai. Waƙa ta farko za mu kunna muku yayin da ku tantance mana waƙar da ta fi daɗi a cikin waƙoƙi guda 10 nan da za mu samu ku. Ta yadda in kun tantance, ta yadda ku zaɓi ra'ayinku, ku je ƙasa ku comment da waƙar da ta fi muku daɗi. Mu kuma Allah da za mu muku reply, mu duba mu ga wacce kuka fi so. Mun gode, yanzu za mu shiga cikin aikin. Mun gode. Waƙa ta farko ga ta nan, yanzu za ta fara waƙar farko.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.
In an nemi gwaninki, kar da ki ce ba ni ba. Mulki ko ku sarauta ko a guda ban zo ba. Masu kuɗi a cikin su, kar ku sakan ban.
Mun gode da sauran waƙa ta farko, yanzu kuma za mu kunna muku waƙa ta biyu wadda Umar M Sharif ya yi. Mun gode. Da Allah mai sauraro, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Za mu sa muku waƙa ta biyu.
Eh, ku kalle ta kyakkyawa, gona ta wuce kowa. Idan gaki, idan gaki, ni nai ba ni san kowa. Ko da ba ni motsawa, ko da na zama gawa, da ke zan yi kwantawa a jikina kin ka narkewa. So da ƙauna kin shigar, babu kowa. Mai kyan kwalliya, ni dai na ce